Na'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله. Ya aka yi kuke shigowa ta da kuma masallaci ya riga ya gama cika? Ya kamata wanda ya zo ya samu fili a waje sai ya zauna, amma masallaci ya gama cika, ku yi haƙuri. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم يا مسلمين. Yau jajibe ne na zaɓe. Me kuke tsammani zan gaya muku? Ai dama kullum alheri ake gaya muku. Mu muna sharri ne? Me kuke tsammani za a gaya muku? Shi ne hadisin yaumi. Me hadisin yaumi? Eh? Abin da labarin yau za mu ce masa?
Abin da yake faruwa yanzu.
Abin da ke faruwa yanzu kenan. Ko kuma abin da muke fuskanta ko?
Na'am.
To Allah ya taimake mu.
Amin.
Kamar yadda na faɗa cewa yau da jajibe ne na zaɓe da ya gwamnoni da kuma 'yan majalisa na jiha. A wancan zaɓen da aka yi, an yi na shugaban ƙasa da 'yan majalisu na tarayya da Senate. Ga shi da wancan sati za a yi wannan zaɓen, Allah da ikonsa sai aka ɗaga. To ga dukkan alamu ɗagawan ya zama alheri. Don na ga da yawan waɗansu 'yan siyasa da wasu jam'iyyu sun kammala abubuwan da ba su kammala ba, wuraren ma da ba su ziyarta ba, na ga sun ziyarta a cikin wannan satin ɗin da aka bayar. Wannan kenan. Bayani akan huɗubar mu ta yau zai ƙunshi waɗannan abubuwa in lokaci ya ba mu. Na ɗaya, jami'an tsaro. An ji? Na biyu, hukumar zaɓe INEC. Na uku, 'yan takara, 'yan siyasa. Na huɗu, masu zaɓe. Na biyar, agent. Abubuwa nawa kenan? Biyar. To insha Allahu ina jin akan wannan da mu tsaya. Idan akwai lokaci, na bakwai sai mu ba ku, na shida kai, sai ba ku dama ku yi tambaya ko ƙarin bayani akan abin da na faɗa, tunda kuna da haƙƙi. To kun san idan muka zo yin huɗubar mu da Larabci, nan ba mu ba ku dama. Kawai sai dai asalin tsagwaron huɗubar ne, to wannan fassarar ta muke yi. Sai yasa muka zo ma yi da Larabcin, saboda yawanci ba Larabci suke ji, sai mu taƙaita ta. Don zai zama kamar maimayi ne. An gane? To, mu fara da jami'an tsaro. Idan na ce jami'an tsaro, su ne masu kayan sarki, ko mu ce hukuma, daga kan 'yan sanda, sojoji, civil defense, immigration, custom, air force da dai sauransu dai, waɗanda suke sa kayan sarki, suke taimakawa wajen wanzar da zaman lafiya, a ga an yi zaɓe lami lafiya. To kira na zuwa gare su shine, na farko, su ji tsoron Allah. Su sani su suna aiki ma al'umma ne, ba aiki ma wani mutum ba. Suna aiki ma al'umma ne, suna aiki ma ƙasa ne, ba wani mutum ba. Idan suka bar aiki ma ƙasa, suka bar aiki ma al'umma, suka koma suna aiki ma individual, wani mutum, to sun ci amanan Allah, sun ci amanan addinin Allah, sun ci amanan ƙasa, sun ci amanan al'umma. Domin aikin da aka ɗauke su ba shi suka yi ba. Sai sa muke kira zuwa gare su, ku ji tsoron Allah. Duk wanda aka ba shi uniform a matsayin jami'in tsaro, aka danƙa masa wata amana, To ya sani ran tashin kiyama za a tambaye shi wannan amana din. Manzo Allah ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Manzo Allah ce kowa daga cikin ku akwai amana da aka bashi, akwai kiyo da aka bashi ya tsare. Dukkanmu, shugaba ne, yaron gida ne, ma'aikaci ne, mata ne gidan miji, yaro ne a wajen ma'aikata ko a shago ko ina dai, ya sani an bashi amana. Wannan tashin kiyama za a tambaye shi. Wa auhu bil ahad innal ahada kana mas'ula. Allah ya ce in kun ɗauki alƙawari ku cika, ran tashin kiyama za a tambaye ku kun cika ko ba ku cika ba. Wanda ya cika ya kuɓuta, wanda bai cika ba ya halaka. Allah ka tsare mu da cin halakakku. Saboda haka jami'an tsaro, ji tsoron Allah. Amanan ƙasar nan yana hannunku, amanan al'umma yana hannunku, amanan tsaro yana hannunku. Allah yana sa muku idanu, yana kallon ku. Wanda ya karɓi wani kuɗi ko wani abun kuɗi, aka yi rashin gaskiya, aka canja alƙalamin zaɓe, kuma yana da halin ya hana, bai hana ba, to ya yi tarayya da laifi cikin wanda ya canja wani alƙalami ɗin. Misali a ce ma'aikacin INEC ne ya canja alƙaluma, kai ɗan sanda kana da daman ka hana shi ko ka kai report ɗinsa, sai kai shiru saboda kai ma an ɗan baka naka, kana goyon bayan wanda aka yi masa maguɗin. To wallahi ka ci amanan Allah, ka ci amanan al'umma, kuma ba za ka gama lafiya ba. Sai Allah ya jarrabe ka ƙarshen rayuwanka. Ka gama aikin naka ka zama abin tausayi, cuta ma ta kama ka, ka rasa kuɗin magani. Kuma wannan laifin da kai yana nan, ba za a yafe maka shi ba, sai ka je wurin Allah. Fadakan nan jami'an tsaro, ji tsoron Allah. Mu amana ne a hannunku, mu amana ne a gare ku, za a tambaye ku. Ku karɓi kuɗi a yi abu ba daidai ba, wallahi cin amana ne. Wallahi cin amana ne babba. Wallahi zaɓen da ya gabata na shugaban ƙasa da 'yan majalisar tarayya, wani bawan Allah yake bani labari, ya ce wallahi a gaban police ake maguɗi, kai shi ma ya taimaka wajen maguɗin, saboda ɗan abin da aka bashi bai taka kara ya karya ba. Ya yarda a zaɓi wadda bai cancanta ba, ya shekara 4 yana gana wa babansa azaba, tunda ai yana da baba, yana gana ma uwarsa azaba, ai yana da uwa, yana gana wa matarsa azaba, ai yana da mata, yana gana ma 'ya'yansa azaba, ai yana da shi. In yana da malami a gana masa azaba, in yana da aboki, kai dukkan al'umman ƙasa sai sun shiga cikin sharri sakamakon wannan magudin da aka yi. Domin kowa yana ƙarƙashin shugabanci ne. Daga inda aka ce ba a samu shugabanci na gari ba, to al'umma ta lalace. Duk wani sharri ya buɗu kuma. Duk wani sharri ya buɗu. Sai sa Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya aika leta, wasiƙa zuwa ga sarki na Kisra da sarki na Rum a wancan lokacin. A cikin letan ya kira su, kiran da ya musu ya ce, ku shirya, ku shiryantar da wanda suke ƙarƙashinku, ku karɓi gaskiya, na ƙasa da ku su karɓa, sai Allah ya ba ku lada biyu. Ladan kun karɓi gaskiya, ladan kuma na ƙasa da ku sun karɓi gaskiya saboda karɓanku. Idan kuka juya baya, to za a kama ku da laifin ƙin gaskiya, za a kama ku da laifin ƙin gaskiyan da magoya bayan ku suka yi sakamakon biyayya da suke muku. Kenan nan ya nuna shugaba shine komai. In ya gyaru, ana sa ran al'umma ta gyaru. In ya ɓaci, ana sa ran al'umma ta ɓaci. Duk al'umman da kaga ta ɓaci, to farkon wadda suka fara ɓaci, wallahi, wallahi, a shugabanni ne. Dan da na gaba akan ga zurfin ruwa. Yawwa. Duk al'umman da kaga ta lalace, wallahi lalacewan ya samo asali ne daga shugabanni. Domin su ne suke da bulala, su suke da kurkuku, su suke da jami'an tsaro, su ne suke da damar su tilasta a bi doka, su suke da damar su tilasta a bi shari'a, su suke da damar su tilasta a bi Allah. To in suka lalace, ba za su sa bi shari'a ba, ba za su bi Allah ba, ba za su bi doka ba. Sai kowa ya riƙa yin abin da ya ga dama. Mai sata yayi sata, ba za a hukunta shi ba. Mai fashi yayi fashi, ba za a hukunta shi ba. Mai 419 yayi, mai almundahana yayi, mai argizan ƙuri'a yayi. Saboda shugaba ya lalace, shine mai hukuntawa ba zai hukunta ba. Saboda hakan nan Jami'an tsaro, ku sani kuma shugabanni ne, kuma shugabanni ne, tunda force a hannunku yake, ku za ku tilasta a bi doka. Su 'yan majalisar dokoki iyakan sa doka ne, constitution abin da ke ciki dokoki ne da aka tsara, amma waye zai ɗabbaka? Jami'an tsaro da kotu su ne, su ne. Saboda haka nan duk al'ummar da kaga ta lalace, na farkon su shugabanni, na biyun su jami'an tsaro, na ukun su alƙalai. Waɗannan uku, rukuni uku, su ne ruhin kowace al'umma: shugaban ƙasa, gwamnoni, 'yan majalisa, kotu, jami'an tsaro. To daga inda duk al'umman da aka samu waɗannan sun lalace, ko wani ɓangare daga cikinsu ya lalace, to al'umma ta lalace. To ɗan sanda shine mai kama laifi, an yi laifi ya ƙi kamawa, la'alla ma da shi aka yi saboda an ba shi wani abu. To kaga mai laifi zai sha, zai sha abun sai tafi. Wanda zai kama ya kai ya ƙi kaiwa. To a ɗauka shi ɗan sanda ya kama ya kai, sai aka samu alƙali lalacecce ne, ya karɓi kuɗi ya sake shi. To kaga aikin da ɗan sanda ya yi ya tafi a banza. In kawo masa ya ƙi hukunta shi, ya sake shi. Kaga an samu matsala. Kuma yanzu abin da ke faruwa kenan a ƙasar mu wannan. Hakan nan shugabanni, ku ji tsoron Allah. Wannan duniyan da abin da ke cikinta duk abin banza ne. A nan ka gan shi, a nan za ka bar shi. Nan gani nan bari. Baka zo da kwabo ba, wallahi ba za ka koma da kwabo ba. Baka zo da hula ba, ba za ka koma da hula ba. Baka zo da riga ba, ba za ka koma da ita ba. Baka zo da takalmi ba, ba za ka koma da shi ba. Tsirara ka zo haka da ka koma. To ina amfanin abin da ka tara ta hanyar haramun? Ina amfaninsa? Kuma ka je ka tafi wuta a 'yan shekaru kaɗan da za ka yi a duniya, ka je ka zauna biliyoyin shekaru a wuta, biliyoyi da ba da ya san adadinsu. Wannan wutan ka sa yatsanka na minti 1 ma ta duniya tukuna maka gani mana, ka sa minti 1. Kuma wutan nan an yi tattalinta ne don mutane da aljanu, saboda tsiyan mutum da tsiyan aljani aka tanada musu azaban da tafi kowace azaba zafi, ita ce wuta. Ya sa ma aka hana yin azaba da wuta a duniya. An hana azaba da wuta. Ko da mutum azaba kar a masa da wuta, manzo Allah ya hana. Allah ne kawai ke da ikon yin azaba da wuta ran lahira. Haka nan jami'an tsaro, ji tsoron Allah. Inda aka tura ku wurin aiki, ku riƙe amana. Kar ku bari a yi ba daidai ba. Kar ku bari a karya doka. Kar ku bari a cutar da wani. Kar ku bari. Ka yi aikinka tsakani da Allah. Arziki kuma, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Duk wanda ya tsare dokokin Allah, Allah zai azurta ta inda baya zato, baya zato, baya tsammani, sai Allah ya azurta shi. Kai haka bai taɓa faruwa da kai ba? Kai wani aiki na alheri, kawai sai wani alheri ya zo maka wanda ya ninka abin da kai ma ba zato ba tsammani. Kai bai taɓa zuwa da kai ba? Bai taɓa zuwa maka ba? To in bai taɓa zuwa, ka binciki kanka. Anya kana aikin alherin? Wala duk aikin alheri da kai tun daga nan duniya sai Allah ya fara saka maka. In kai aikin sharri, tun daga nan duniya ka fara gani. Haka jami'an tsaro, ku sani zaɓen da za a yi gobe amana ne. Ku tsare, ku zama neutral. Kar ku yi backing ɗin kowa, kar ku goyi bayan kowa. Ku kuna tsare doka ne. Yin haka shi zai kawo adalci, yin haka shi zai sa a zauna lafiya. Amma in kuka goyi bayan wani, to wannan goyi bayan wani shi zai tada hankali. In ya tada hankali, aka tada hankali, aka zo da jini, ku za a fara kallafa wa laifin tada zu da wannan jinin kafin waɗanda kuma suka aiwatar da zu da jinin. Kuma kun yi musharaka, kun yi participating, kun taimaka ma zalunci. Domin duk inda ka ji ana faɗa, to akwai wani sort of injustice, akwai wani nau'i na zalunci da aka yi. Amma ka bai ma kowa haƙƙinsa, wallahi ba za samu tashin hankali ba. Amma in ka je fitina ta tashi, akwai wani nau'i na zalunci, ko an gano ko ba a gano ba, akwai nau'i na zalunci. Haka nan jami'an tsaro, ku ji tsoron Allah, muna maimaita muku, ku ba ruwanku da kowa. Duk wanda ya karya doka, Ku kama shi. Kowaye fa, ku kama shi a matsayin wanda ya karya doka, ku miƙa ma waɗanda su hukunta shi. In sun je sun sake su ba, ko sun kai su sake shi, ba ruwanku. Don lokacin 'yan sanda sukan ba mu uzuri, ce ta ai malam, wallahi aka ga mun iya ƙoƙarinmu, mun kama mai laifi, yana zuwa wajen manyanmu sai ba da wani abu a sake shi, ko kuma in ya wuce wajen manyanmu ma an kai shi kotu, kotu sai ta sake shi, ya zo kuma yana mana gwalo. Kuma hakan yana faruwa, yana faruwa. Su yi wahala su kama, a je ko manyansu su sake, ko alkali ya sake, wannan mutum ya yi free, ba hukunta shi ba, ya ji daɗin yi gobe, har ma ka je na barazana ma ɗan sandan ko civil defense, to ka kama ni, ka kai ni, gashi ba mun komai ba, ka ji kunya. Ka ji wai mai laifi ne ke gaya jami'in tsaro ka ji kunya. Ko kuma ya ce na ɗan baka wani abu ka ki karɓa, to ai shugabanninka sun karɓa, ka tashi a tutan babu. Bai tashi a tutan babu ba. A su ma shugabanninsu suka karɓa, za su amai da shi. Shi kuma da bai karɓan ba shine zaman sa lafiya. Da haka bai tashi a tutan babu ba, ya yi aikinsa bisa gaskiya, ya riƙe amanan da aka bashi. Wannan shine. Na biyu, INEC, wadda aka ɗauki amana ga baki ɗaya aka ɗora mata, shine ma ai har ake ce mata Independent me Electoral Commission, hukumar zaɓe mai zaman kanta, ba ta ƙarƙashin shugaban ƙasa, ba ta ƙarƙashin gwamna, ba ta ƙarƙashin kowa, mai cin gashin kanta ne. Me yasa aka yi ta mai cin gashin kanta, ba saka ta ƙarƙashin shugaban ƙasa ba, ba saka ta ƙarƙashin gwamna ba? Me yasa ba yaka ba? Saboda adalci. Saboda in tana ƙarƙashin shugaban ƙasa ne, ana sa ran za ta karkata zuwa ga ra'ayinsa, zuwa ga fatinsa, ta yi masa maguɗi. In aka hukumar zaɓe ta jiha, in aka saka ta ƙarƙashin gwamna, za ta bi ra'ayinsa, a yi maguɗi, ta goyi bayan fatinsa. Sakamakon haka, wanda suka tsara waɗannan dokoki suka ce to a saka ta ta zama independently, ba ta dogara ga kowace, ba ta ƙarƙashin kowace hukuma, mai zaman kanta ne. To tunda mai zaman kanta ne, me ake sa ran ta yi? Adalci. Ta yi adalci ma ɗan ƙasa, ta yi adalci ma kowane fati, ta yi adalci ma kowane ɗan takara. To amma suna haka? Suna yi? Ku bani amsa mana. Suna yi? Zai yiwu ɗan siyasa ya yi maguɗi ba tare da haɗin kan wani ma'aikacin zaɓe ba? Wallahi baya yiwuwa. Komin ƙanƙantansa. Duk wani maguɗi da kaga an yi, wallahi, wallahi akwai haɗin kan ma'aikacin zaɓe, INEC. Ko ƙarami ko babba, komin ƙanƙantansa. Yanzu jiya na ake gaya mu, akwai su ballot paper da ake nema. Da ake nema ana ta bincike. An irga su tsaf a nan CBN. An ɗauke su an kai kowace local government. To amma kafin kaiwa wasu ward, daga jiya zuwa yau an yi missing ɗin waɗansu, yadda labari yake iso mana. To kaga a ɗauka an yi missing ya tabbata, a ɗauka haka ne. To waɗannan da aka yi missing ɗinsu, in ya tabbata, me da a yi da su? Maguɗi ta hanyar yaya? A'a, sai kun faɗa. Za a je a dangwala ne, a ɗauko a sa akwatin INEC suna gani ma'aikatan zaɓen? To ya yake? Wallahi da haɗin bakinsu. Akwai wani wanda ya taɓa gaya min, ina jin ya aiki a hukumar zaɓe. Ya ce, "Malam, ɗaya daga cikin hanyar da mu ma'aikatan zaɓe muke yin maguɗi, mu INEC, ce na farko tun daga voters card ne, PVC." Ya ce idan mutane suka je suka yi registration, aka ba su PVC, akwai wadda zai mutu kafin zaɓe ya zo. Akwai wadda zai yi rashin lafiya ba zai samu zuwa ba. Akwai wadda ba zai karɓa ba ma, an mani shi, ko kuma ya tashi daga inda ma ya yi registration ɗin. To da wadda ya mutu, da wadda ya bar gari, da wadda bai da lafiya bai je karɓa ba, da wadda aka masa transfer, duk irin wannan idan muka tara su adadinsu, sai mu bema wadda muke son ya ci zaɓe.
In aka zo aka yi lissafi, ya ce unit ɗin, polling unit ɗin haka yake, idan 300 ne, 300. To amma misali wanda suka jefa 200 ne, wannan 100 ɗin da wadda a cikinsu akwai wanda ya mutu, akwai cikinsu wanda bayi da lafiya ba zai iya zuwa ba, akwai cikinsu wanda bai zo ba, akwai cikinsu wanda ya bar gari. To na idan muka tattara adadin wannan ƙuri'an, su ne da mu bashi wannan namba ɗin, mu ƙara masa ya je 300. In ai ƙara, misali da 200 aka jefa, 200 na an raba ma kowace jam'iyya, kowa ta samu kason cikin 200 da aka raba. To sauran 100n nan shine za mu jefa su ga baki ɗaya wa fatin da muke so, sai kaga ta yi sama. To sai za yake cewa, malam, ka shawarci 'yan siyasa kafin ranar zaɓe su je INEC su ce a gaya musu adadin waɗanda ba su zo suka karɓa ba, ko suka mutu, ko suka yi tafiya, ko kuma rashin lafiya, wani dalili da ya sa dai ba zo suka karɓa ba, adadin su nawa ne, kuma ya da ai da su. Kun gane wannan ko ba ku gane ba ne? Kuma irin wannan wadda ake ɓoyewa ɗin, ballot paper ɗin da ake ɓoyewa, su ne in aka mammanna su, aka mammanna su gwargwadon adadin wadda ba su zo ɗin ba, su ne da haɗin bakin INEC, sai da haɗin su sai a jefa wannan akwati ɗin. Ko da a zo bincike a je kotu, za a samu, eh, gashi an jefa, kuma an jefa, amma ba kuma a wurin zaɓe ba, a ɗaki ko a ofis ko a gida. Mutanen INEC, ku ji tsoron Allah. Wallahi tallahi, kuɗi abun banza ne, kuɗi abun banza ne. Mutuncinka ya fi kuɗi. Kai, sallah da muke, da azumi da muke, da zakka da muke, da haji da muke, da sada zumunci, da jihadi, da duk wani ibada, shin muna yin sa kan don menene? Don kare mutuncinmu, kar mu walakanta a lahira mu je mu tafi wuta. Haka nan mutunci ya fi komai. Duk abin da zai zubar maka da mutunci ko a duniya ko a lahira, in kana da wayo, kar ka yadda da shi. Allah, kar ka yadda da shi, abun banza ne. Saboda haka INEC, dan abun da za a baku ku juya akala a yi magudi, wallahi Allah ba zai bar ku ba. Wallahi Allah ba zai bar ku, dan Allah bai barin azzalumi. Ƴan ƙasa su je su yi layi tun da safe, ga rana, ga zufa, sun bar wurin sana'ansu, sun bar wurin aikinsu, sun bar gidajensu, sun zo sun shiga layi, duk su jefa, su yi wahalan banza, a zo a ce ƙuri'ar da suka jefa ba ta yi tasiri ba, wadda aka je aka jefa a ɓoye ita ta yi tasiri, ko kuma da aka ƙara alƙaluma aka ƙara zero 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 akan yi tasiri. Ba zaluncin da ya wuce haka. Kuma Allah ba zai bar ku ba. Allah ba zai bar ku ba. Ba zaluncin da ya wuce haka. Aƙalla ma in ka karɓa, ka yi adalci mana. Misali, dan siyasa ya ɗauka ya baka, dama ya riƙe mukami, ɓarawo ne. Da ya kawo maka sai ka ce, "Eh, hazihi bida'atuna ruddat ilaina, kayanmu ne aka dawo mana da shi." Kai ka karɓa ka sa a jihu. To in ka zo da ka yi aiki, ka yi adalci. Ba ruwanka da ya baka wani abu, dama kayanka ne dawo maka da shi, kayanka ne ya sata ya ɗauka ya kawo maka. Haka ne ce. To amma ka goyi bayan sa kai masa adalci, to ka zama la'ananne. Wannan la'anan Allahu rashi wal murtashi zai hawa kanka. Allah ya tsine mai karɓan rashawa da wanda ya bayar. Shine dama rashawa ai akan bata ne, akan ba da ita ne purposely don a biya ma buƙatarka, ko ba haka ba ne? Ah, ai a cikin malamai Imamu Shafi'i yana cewa da yake cewa akwai lokacin da rashawa takan halatta ka bayar. A wani lokaci? A lokacin da haƙƙinka ne, ka san ba da a baka ba sai ka ba da cin hanci, ya ce ya halatta. Idan ka bayar, kai baka shiga tsinuwa ba, shi wanda ya karɓa shi ya shiga tsinuwa, wanda ya kamata ya kwato maka haƙƙinka ba tare da ka ba shi wani abu ba. Amma yanzu ya zama ruwan dare duniya, haƙƙinka ne ba za a kwato maka ba sai ka ba da wani abu. To sai ka bayar, ba yadda za ka yi, amma ka tabbatar da haƙƙinka ne ake so a danne. Misali, za a ma promotion, shekarar promotion ɗinka ya yi wajen aiki, ma'aikatan sun lalace, masu promotion ɗin ya zanto ba sa yi sai an ba su wani abu. Ta irin wani yanayi ya halatta ka ba su wani abu, su Allah ya tsine musu, kai kuma ka kwato haƙƙinka. An gane wannan? Saboda haka nan ta ne ku ji tsoron Allah. INEC, ku 'yan ƙasa ne. Musiban da za mu shiga sakamakon mugun shugaba ko mugun shugabanni, da mu da ku, da mu da ku, da iyayenku, da 'ya'yanku, da danginku, duk ƙasa ne. Babu da wata ƙasar da ta wuce wannan. Yanzu yau kana tafiya Saudi Arabia, ba ita ce tushen musulunci ba? Ba kana zuwa Madina ba?
Ba tushen musulunci ba, yadda har manzo Allah ya ce duk musulmin da ya samu daman ya mutu a Madina ya je ya mutu, saboda Dujal bai shiga wurin. To yanzu kana zuwa sati 2 bizan ka ta kare, da aka kamo ka dawo da kai ƙasar ku. Ashe kenan kaga baka da wata ƙasa sai nan Najeriya din. Hatta inda aka yi kafa ba da ita da musulunci yau, Yahudawa da kafiran duniya sun kawo tsari irin na kafurci, an karɓe shi. Shine maganan biza. A zamanin musulunci ba maganan biza. Duk ƙasar musulmi ƙasar musulmi ne. Sai sa a majalisin manzon Allah akwai Bature, akwai Balarabe, akwai Bahabashe, akwai Bafaris, duk ƙabilun duniya suna nan, kuma Madina ta zama garin su. Ba wani aka kai sati 2 ka fita, bizan ka ta kare, babu wannan. Bizan ka la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. To amma kaga yanzu ga yadda abubuwa suka kasance. To ba mu da wata ƙasa sai wannan. In kuka bari aka zaɓi muggan shugabanni, ƴan uwanku za su ɗanɗana, kuma za su ɗanɗana, al'umma za su ɗanɗana, kuma ku kuka jawo. Ku kuka jawo. Kuka ce a zo a yi zaɓe, za ku yi gaskiya. Kuka zo kai rashin gaskiya. Kuma wannan abin da kuke yi, wallahi shine har abada dai hana a zaɓi shugabanni na ƙwarai. Ta ina? Ɗan siyasa ya san ko ya yi aiki ko bai aiki ba, in lokacin zaɓe ya zo zai sayi INEC da kuɗinsa su masa abin da yake so, ba ruwansa da kuɗin 'yan ƙasa, ba za ta masa tasiri ba. Kaga ya samu daman ya ƙi cika alƙawuran da ya yi, ya samu daman ya ƙi yin aikin da ya kamata ya, saboda ya san zai zo da kuɗinsa a jihu ranar zaɓe ko kafin zaɓe. Wa ya buɗe masa wannan ƙofa? Ma'aikatan INEC su ne, su ne. In zaɓe ya zo shi an ji an gana da su dukansu tun daga sama an gana da su, musamman na jihohi. Ban san na ƙasa ba, amma na jihohi kan wannan mu ga naune jiyau ne, sai an gansu dukansu, an gansu. To mu ba mu ce kar a ganku ba, to amma za ku yi adalci? Wanda ya ci a bashi, kar kai a ringizo, kar a ƙara 0-0, kada a yi cancellation ma wadda ba a so ya ci. Haka kawai da wani dalili da bai taka kara karya ba, sai a ce wannan akwati an kashe shi. Ko kuma ku da kanku ku sa tawada ku riƙa ɓata ƙuri'an wadda ba kwa so ya ci, sai ya ce wannan rejected, invalid. Su suke yi. Sai sa a daidai nan ina kira ga agent na jam'iyyu, ku riƙa lura da jami'in zaɓe na INEC, ku lura me a hannunsa. Duk movement ɗinsa da motsin tashi ku riƙa lura da shi. Duk motsinsa ku lura da shi. Da bironsa me yake rubutawa a hannunsa, me a hannunsa. Kuma in aka zo ƙirga ƙuri'a, ku tabbatar da in an sa number adadin da aka zaɓa sun rubuta in figure, to ku tabbatar sun sa in word. Sun sa in word. Misali a ce 100, ya zama in figure, in word. Saboda idan kuka bari suka saka in figure, to suna da daman su ƙara 0 0. To suka ƙara 0 0 0 ɗin nan, inda ba su in figure ɗin nan ba, daga baya sai su cika shi a wajen collation, sai su cika. Ko ana rikici kuma da za a samu haka yake, amma sakaci naka ne na agent da jahilcinka. Ya kama kai agent in mun ka je ma da farko tukunna, inda ake zaɓe ɗin unit ɗinka, ka san waɗanda suka yi rijista a wurin nawa ne. Nawa ne? Idan aka zo aka jefa, ka san nawa suka jefa. Ka san adadi nawa aka jefa. Idan kai ka rubuta, jami'in zaɓe ya rubuta, observer sun rubuta, in sun samu ma ɗan sanda da yake wurin ya rubuta, sauran jami'ai sun rubuta. To dole a lokacin ma'aikacin zaɓe dai tashi ya ce abin da aka jefa adadi kaza na ƙuri'a. A jam'iyya kaza ta samu kaza, ina ɗan fatin sai yake, ina agent na fatin ɗinta, ina wanda yake wakiltan, kaji kun samu kaza, ɗan fati kaza kun samu kaza, kaji eh, kowa yana kallon abin da aka samu, aka irga, dama da shi aka irga ya gani, kuma an sa namban daidai. In yayi haka, to sai ka yarda. Amma kar ka yarda ka sa hannu ba tare da ya faɗi dukkan adadin da jam'iyyu suka samu, kar ka yarda ka sa hannu. Sannan aka ɗauka kuma da aka je collation center, kar ku bar shi shiga mota shi kaɗai. Ga biri ga waina. Duk inda ya je kana bin sa.
Ko ba ku gane ba ne? Abin da ya jawo haka, ma'aikatan da ake ɗauka ba sa tsoron Allah, suna aiki ma waɗansu mutane, su ba Allah ne a gabansu ba.